Ana fargabar mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun kai wani mummunan hari cikin dare kan garuruwan Gaidam da Damasak a jihohin Yobe da jihar Borno, lamarin da ya yi sanadiyan asarar rayuka da wasu fararen hula da kuma ɓarnata kadarori. Rahotanni daga mazauna yankunan na nuna cewa maharan sun shiga garuruwan ne cikin dare, inda suka banka wuta ga manyan sassan kasuwanni da wasu gine-ginen jama'a, abin da ya jefa al'umma cikin fargaba da rikicewa. Shaidu sun ce bayan harin an ga gobara ta tashi a wurare da dama, yayin da jama'a ke ƙoƙarin tserewa domin kare rayukansu.
Sun ƙona motar bijilanti tare da wannan motar ta gidan ruwa suka ƙona, sai kuma mutane da suka ɗan jikkata, aƙalla mutum sun kai takwas, wadda wasu bayansu wani hannu, wani kuma dai gasu nan dai duk an kai su asibiti. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu, aƙalla kamar mutum biyu zuwa uku wadda sun rasa rayukansu. Akwai mace guda ɗaya, wata mai saida abinci ana ce mata Iya Jummai, ita ma ta rasa ranta. Akwai wani ɗan bijilanti guda ɗaya da shi ma ina tunanin ko direban su ne ya rasa ransa. To iya wannan abun ne dai abun da suka yi suka fita.
Har zuwa yanzu dai ba fitar da cikakken alkalaman waɗanda suka rasa rayukansu koko suka jikkata ba, sai dai hukumomin tsaro sun tabbatar da faruwan wannan hari, inda suka bayyana cewa tuni aka tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankuna domin tabbatar da zaman lafiya da kuma bin sawun waɗanda suka aikata laifukan. Gwamnatocin jihohi da abin ya shafa sun yi Allah wadai da harin tare da alkawarin ɗaukar ƙarin matakan tsaro domin kare al'umma da ƙadarorinsu. Har zuwa wannan lokaci dai al'umman yankunan na ci gaba da kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su kara tsaurara matakan tsaro, musamman a yankunan karkara da ke fuskantar barazanan hare-hare. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, BM Hausa International.